Assalamu alaikum, barkanmu dai da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon a wannan YouTube channel mai suna Tech and Tricks Hausa. A wannan bidiyon, insha Allah, na zo muku da wani airdrop ne mai matuƙar muhimmanci, wanda insha Allah idan kuka bi daga farko wannan bidiyo har zuwa ƙarshe, za ku sanya ne za ku fara samun wannan airdrop din. Na san wani zai iya tambaya na me da me ya kamata ya mallaka kafin ya fara cin amfanin wannan airdrop din. Na farko, abin da ake da buƙatan ka samu shine Telegram and Trust Wallet. Bayan ka mallaki wannan abu biyu, sai ka sake mallakan Twitter account, wanda idan ka samu wannan abun, good to go, za ka samu ka mallaki wannan airdrop ɗin mai matuƙar muhimmanci, sannan kuma ka samu ka cire shi successful ta cikin Trust Wallet naka. Wanda shi amfanin Telegram ɗin, ta ciki ne za ka samu ka yi task nan complete, shine ainihin babban jagora da za ka samu ka fara yin wannan task. Shi kuma Trust Wallet, amfanin shi shine wanda za ka samu ka receiving ɗin kuɗinka lokacin da ka gama yin task ɗin. Shi kuma amfanin Twitter account, shi kuma za ka following nasu ne, ka samu ka yi liking nasu, sannan kuma ka yi following nasu. Idan ka yi wannan successful, to insha Allah ka gama wayannan task da aka musu. Sai kuma task na ƙarshe da zaka duk mutum ɗaya idan ka gayyata, za ka samu $21, wanda idan ka lissafa $21 times 5 zai baka $105, wanda gashi kuna gani na searching ɗin shi, $105 to naira zai bada ₦154,245. To a bari ka samu $100, menene faɗuwanka? Ba faɗuwa ko ɗaya, sai dai riba. So idan ka jajirce, za ka samu sama da wannan kuɗi da kuka gani a nan yadda kuke gani shi. So wannan link ɗin za ku same shi a comment section na farko ne a cikin wannan YouTube channel mai suna Tech and Tricks Hausa, a comment section na farko. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan YouTube channel mai suna Tech and Tricks Hausa, ina mai neman alfarma da ka taimaka ka mun subscribe, kai like, sannan ka share mai yan da abokan arziki domin su ma su amfana ta ƙarƙashin ka. Mu je mu fara bidiyon.
Alaikum warahmatullah, barkan ku da ina muku fatan alheri. So wannan airdrop ne wanda yake da matuƙar kyau yadda ba kwa zato, yadda ba kwa tsammani. So wannan airdrop din, ni kafin ne kowane project sai na bincike a kansa, sai na samu sahihanci a kansa. So wannan project din, duk referral din idan ka gayyata za su baka $21, wanda idan ka gayyaci referral mutum biyar, za su baka dama ka iya cire wannan USDT din da suka baka. Sakamakon yanzu kun san muna wani lokaci ne wanda duk project din da muke yi, project masu kyau suna fitowa, wanda idan muka yi su sukan ba mu dama mu cire kuɗin mu da sukan ba mu dama mu cire kuɗin mu. Kar ku manta, yanzu muna ɓangaren under blockchain web 3 ne. So mun samu ci gaba sosai a ɓangaren blockchain da ɓangaren da ya shafa harkar crypto, na ɓangaren mining da kuma airdrop. So mutane a riƙe abubuwan nan wuta, ana samun kuɗi a wannan lokacin da su fiye da tunanin hankali. So yanzu misali, ka kaddara na turo maka link tun ta WhatsApp ne, misali ga link ɗin kamar haka, sai ka je kai za ka danna wannan link ɗin, directly zai yi direct ɗinka zuwa Telegram naka. Idan kuma bai yi direct ɗinka ba, sai ka yi copy ɗinsa kamar haka, sai ka je Telegram ɗinka kamar haka, sai ka je Telegram ɗinka ka samu account ɗin wani wanda kuke chatting da shi, misali kamar wannan, sai na zo na danne kamar haka, sai na yi paste ɗinsa. So bacin na danna nan, sai na zo na danna gurin da na danna link ɗin. So ne already na yi. To kana danna wajen, zai kawo ka wannan step ɗin na farko. Idan ya kawo ka wannan step ɗin na farko, abin da ake buƙata shine duk ka je wannan group group ɗin kai join ɗin su. Duk ka je wannan group group ɗin kai join ɗin su. Bacin ka join ɗin duka wannan group ɗin, shine task number one. So sai ka danna continue. Bacin ka danna continue, zai sa maka submit detail kamar yadda kuka gani a nan gurin. Bacin ka danna submit detail ɗin nan, gashi nan, sai ka zo ka ajiye Gmail address ɗinka. Ni Gmail address na shine Dr. Muhammad Salis, gashi nan na ajiye. So bacin ka ajiye wannan, sai ka zo ka ƙara da sai ka daga ƙasa, daga daidai nan gurin za ku ga inda aka rubuta muku submit detail, daga daidai gurin rubutun nan. So still sai ka ƙara submit din detail din. So bacin nan zai kawo ka rubutu kamar haka, sai ka je kai follow din Twitter page din su. So sai ka zo kuma ka ƙara follow din su anan, kuma ka je kai tagging din su. Sannan kuma bacin kai tagging din su, sai ka wannan kai musu like, kai comment ma a daidai nan gurin. So za ka zo a nan gurin sun sa "Must complete this task, then submit your email for proceed." So sai ka fara yin wannan sannan kai submitting din email ɗinka. So yanzu za ka je kai wannan. So za ka zo ka danna nan gurin, ka je idan ka danna shi kamar haka, zai kai ka cikin wannan ɗinsu, cikin site ɗinsu na Twitter. So bacin nan za ka zo nan gurin kai follow ɗinsu. So idan kai follow ɗinsu, za ka yi resume back. Misali, maybe kai musu liking. Bacin kai musu liking, sai kai misali back. Bacin kai musu liking, sai kai misali back. Maybe ka iya yin tagging ɗinsu ma a Twitter. So bacin kai wannan kuma, sai ka zo ka ajiye email ɗinka kamar yadda suka ce "Must complete this task, then submit your email ID or proceed." Dole sai ka fara yin wannan follow ɗin nasu a wannan Twitter page ɗin nasu da kuma wannan post ɗin da suka yi a Twitter ɗin. Bacin ka gama wannan, sai ka zo ka danna ka rubuta email address ɗinka. Misali, zan rubuta email address ɗina, drforforex@gmail.com. So bacin na gama, zan musu submit kamar haka. So bacin na musu submit, a nan gurin sun ce min "Now submit your BNB Smart Chain BEP20 wallet address Recommended to use Trust Wallet. So sai ka je ka ɗauko BNB Smart Chain wallet address ɗinka. To ya za ka yi? Sai ka je, sai ka back, sai ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka. So misali, bacin ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka, za ka sa seed phrase naka. So yanzu ina cikin Trust Wallet ɗina, zan danna gurin da aka sa receipt, tunda receipt ɗin BNB Smart Chain wallet address ɗina zan. So ga BNB Smart Chain wallet address ɗina nan, BNB, sai ka zo ka danna kan BNB, sai ka zo ka danna gurin da aka sa copy kamar haka, sai ka danna shi, sai ka yi back kuma, sai ka koma wannan Telegram ɗin, sai ka yi pasting ɗin wannan BEP20 ɗin da suka ce ka pasting. Daga nan sai ka musu submit. So kana yin wannan, gashi nan sun ce min "Welcome in your Metaland airdrop" kaza kaza kaza. So gashi nan yanzu sun bani bonus. Daga nan in kana so kai ma ka gayyaci mutane su baka wannan bonus ɗin na dala 20 don mutum ɗaya, sai ka zo ka danna gurin referral ɗin nan. Idan ka danna shi, referral ɗinka zai fito kamar haka. Idan referral ɗinka ya fito kamar haka, za ka je ka copy ɗinsa ne ko kuma ka share ɗinsa ka tuttura wa mutanenka. So fatan an fahimci yadda ake wannan airdrop ɗin. Wannan airdrop ɗin genuine ne, mutane a bashi muhimmanci, kowa ya je ya samu alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kar a manta, da zarar ka gayyaci mutum biyar, za su baka dama ka cire dala 120. Sabo ne, yau yau ɗin nan ya fito, kai ai wasa da shi.